حباني خير الناس برا ولا غروا.
Ƙungiyar Jam'iyyatu Ansar Din a Tijjaniya ta ƙasa, a madadin jagoran ƙungiyar na duniya kuma wakilin shugaban ƙungiyar haɗin kan musulman duniya a Afirka, wato Sheikh Mahi, babban khalifan Shehu Ibrahim. Wannan ƙungiya na gayyatar ɗaukacin al'ummar musulmi domin halartar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama na duniya, kamar yadda aka saba gudanarwa a kowace shekara. Wannan shine karo na biyar. Za a gudanar da wannan maulidin ne idan Allah ya yarda ranar Asabar 17 ga watan 12 na shekara ta 2022 a filin Polo, wato Polo Complex, a birnin Mina a jihar Neja. Za a fara gudanar da tarukan ƙarawa juna sani cikin bayanan addinin musulunci da rayuwa ranar Alhamis da kuma ranar Juma'a a ɗakin taro na Justice Idris Legbo International Conference Hall.
وآنقني جهرا وطاب لي المصوى.
Za kuma a gabatar da zikirin Juma'a a masallacin Mina da ke jihar Neja da misalin ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6. Bayan kammala zikirin Juma'an ne za a halarci walimar cin abinci don nuna farin ciki da haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babban bako na musamman, mai girma shugaban ƙasar Najeriya kuma babban kwamandan rundunar sojojin ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, da dukkanin gwamnonin Najeriya. Manyan baki cikin wannan taro, Sheikh Muhammad Zubair daga ƙasar Morocco, babban bako mai jawabi Sheikh Muhammad Lamin bin Sheikh Ibrahim Inyas, baki masu sanya albarka Sheikh Tijjani bin Sheikh Hadi Murtaniya da kuma Sheikh Muhammad Hafiz daga ƙasar Misra. Akwai gasar makaranta diwani na ƙasa, wacce ita kuma za a fara gudanar da ita tun daga ranar Laraba 14 ga watan 12 na shekara ta 2022 ya zuwa ranar Alhamis. Uban taro, mai martaba Sarkin Nufe Alhaji Yaya Abubakar. Allah ya bada ikon halarta, amin.
سبابة على حين لا يجدي بكاء الفتى جدوى، وودعته وأستودع الله عنده شهادة حق أرفض الشرك والأهواء.
Haka ya faɗa, ni annabin Allah ne kuma bawan Allah ne, ina cikin sharafin nubuwa da kaiwa da komowa. A lokacin Annabi Adamu yumbun yana can a jibge, ba a ma yi maganar halittarsa ba. Kafin ya ce inni khaliqun basharan min ɗin, zan yi ɗan adam daga taɓo, to yana cikin taɓon a aji. Manzo Allah ya ce a lokacin inni Abdullahi wa khatamun nabiyyin, ni haka nake.
Wa'idatu abi Ibrahim.
Ni ne alkawarin nan na kakana Annabi Ibrahim da kuka ji Alkur'ani, Annabi Ibrahim ya ce inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitukal muharram. To a cikin addu'o'in sai ce rabbana wa ba'as fihim rasula minhum. Da kuka ji ya ce rasulan ɗin nan, ni yake roƙo a aiko. Ni ne yake in tunda wadin ghairi zi zar'in, ba abinci, ba ruwan sha, ba komai. Ai da Annabi Ibrahim sai ce ya Allah ka tsiro musu da abinci da yabanya da maɓuɓɓugar ruwa. Ya ce a'a, ka tura musu Annabi Muhammad kurum. In ya je magana abinci babu ita, an gama da ita. Yanzu ba haka ba ne? To da bai sauka a nan ba fa, ko namun daji ba su zauna a nan ba wallahi. Amma sai i sauka a cikin wadin gairu zar'in. Annabi Ibrahim saboda faɗana da annabawa suke da ita, Allah waje ne nan babu shuka ba komai sai zafi kurum. To kai musu gata, ka taimake su, ka aika musu da Annabi Muhammad, ka ba su Annabi Muhammad. Shi sa abin mamaki ne mai san manzan Allah kuma duniya ta ɗau hankalinsa. San annabi da duniya, shi ya gaya mana ba su haɗuwa. Kai lamarin annabi don wai a ƙarshe natijar abin da za ka rabauta da ita, ka tara gidaje, ka tara kuɗi, ka samu kuɗi, baka san komai ba wallahi. San shi ba. Shi a cikin tafiyarsa, a cikin lamarinsa, shi Allah ake nufi da shi. Allah ake nufi da shi. Wayannan abubuwa za su zo ba a sahun baya ma, sun fi sahu na 100 ma a bayanka. Me duniya kuma ga janabin wanda yake janabin annabi? Ka yi wa manzan Allah hidima, ƙarshen abin da kake nema wai duniya ta samu? To gwara ka daina wannan hidimar.